We are about 13 here. So,
Mai girma kwamishina, shin menene ra'ayinku ko dangane da zaman da ya gudana na kotu a yau?
To, ra'ayinmu shine kasan kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba kowa dama ya je ƙara ko a yi ƙararsa ko ya ma shiga ƙara. To yanzu tunda wani ya zo ya ce yana so a sa shi a cikin ƙarar nan, to za mu ga takardun nasa, abin da ya zo da shi, za mu duba mu gani, kuma za mu mai da martani idan lokacin ya yi.
Na'am, to gwamnati a kotu ta ba da umarnin cewa wannan abu da ake shirin yi cewa kar a yi. A ku a matsayin ku na gwamnati, ya kuke kallon wannan umarni na kotu?
Ai ka san umarnin kotun mu a gwamnatance kuma a ƙarƙashin shugabancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ka san cewar wannan gwamnatin ba ta karya umarnin kotu. In za ku iya tunawa, ko a lokacin da 'yan cusan suka je suka kai ƙara, ai kaga kotu ta ba da oda. A lokacin muke cewar kotun ma ba ta da hurumin ta ba da odar, amma dai tunda ta ba da oda za mu bi odar nan. Wannan kotu ko tana da hurumin ta ma ba da wannan odar, kuma tunda ta ba da wannan odar, dole ne gwamnati, saboda tabbatar da shari'a, saboda tabbatar da zaman lafiya, gwamnati za ta bi wannan odar. Saboda kowaye ma in aka ba shi oda, ka san mu yanayin aikin mu, in aka baka oda baka yi ba ma akwai abin da yake biyo baya in ka kibi. To kaga ku a gwamnatance a ce an ba gwamnati oda ta kibi, ai kaga ba daidai ba ne ba. So saboda haka mu wannan oda da gwamnati da kotu ta bayar, za mu yi nazarin ta, za mu bi ta, kuma za mu san matakin kuma da za mu ɗauka a kai.
Idan na fahimci Attorney General, kana so ka ce kenan yanzu babu zancen yin mukabala ranar Lahadi kenan?
A to tunda kotu ta ba da oda kuma, ai kaga idan gwamnati ta zo ta yi wannan, ai kaga zai zamanto kamar mun yi wa kotu karan tsaye ne, wanda ku da kanku za ku fito kuna yin magana a kai. Saboda haka dole ne za mu shawarci gwamnati a dakatar da wannan abun har sai lokacin da muka yi nazari kuma aka zo aka ga me ya dace a yi.
Ba yanzu ba lokaci kenan da za a gabatar da wannan makabala kwata-kwata.
A'a, ya babu lokaci bayan gashi kotu ta ce an ɗaga zuwa lokaci kaza, a lokacin ne za mu zo a saurara, kowa ya kawo hujjojinsa. Kaga a lokacin idan kotu ta warware, ai shi kenan.
Yanzu dai babu lokaci, ita kotu ai ce za a dawo.
Yawwa, in kuma bata warware ba to sai mu ci gaba da bi ta kadin shari'a.
To mun gode.